Danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum, sir.
Alaikum salam, sarki. Ka san Nafisa tana cikin matsala?
Wace irin matsala?
Yanzu haka ma muna asibiti.
Wani asibiti ne?
Asibitin Nasarawa.
Maza ka juya mota mu je asibiti.
Ƙarya ne, babu wani mai gaskiya sai Allah.
Umar Hashim, amma kana jin ta?
Ina so ka sani lallai fushin Ubangiji zai tabbata a kanku azzalumai.
Hajiya, daina irin wannan. Kai kana ji amma ba ka tsawatan mata ba.
Hajiya, ki sassaita kalamanki, domin wannan da kike faɗawa wannan maganar baya ɗaya daga cikin abubuwan da kika lissafa.
Amma shi Umar Hashim in ba na ji an ce shi ɗan sanda ba ne?
Shi ba wata hukuma bane, haka kuma ba wani rikakken ɗan siyasa ba.
Kaga.
A'a, ba ni ba ne. Umar.
Me yasa zaka dakatar da ita? Ai baka yi mata adalci ba, da baka tsaya ka ji kokenta ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka je yana al'anta wata hukuma, to da alama ya gaza samun adalci daga gare ta ne.
To kin dai ji ko? Kin ji mutum mai gaskiya ko?
Babu shakka gaskiya ta Allah da manzansa ce, kamar yadda kika ambata.
Gaskiya ne. Amma idan ba ki yadda ba, ni ma ba yadda zan ba. Sai mu tambayi yallaɓai. Yallaɓai, gaske shi Umar Hashim ɗin mai gaskiya ne?
Amma
Amma Kofur, da gaske shi Umar Hashim mai gaskiya ne?
Gaskiya ne. To amma
Shi ne bayani, ina fatan dai kin ji daga bakin yallaɓai.